Amma kafin nan sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yiwuwar Rasha ce ta kai mummunan hari kan babban asibitin yara da ke babban birnin Ukraine a ranar Litinin, lamarin da ya lalata ɓangarori da dama na asibitin. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce ofishinta da ke bibiyar lamura ya ce wani bidiyo da binciken da aka yi a wajen sun nuna harin na makami mai linzami kai tsaye ya shafi asibitin. Ƙwararru da BBC ta tuntuɓa su ma sun bayyana haka. Akalla mutum biyu aka kashe, wasu 30 suka ji rauni, 10 a cikinsu yara. Zuwa yanzu adadin mutanen da suka mutu sun kai 42. Ana zaman makoki na yini guda a birnin Kiev, sannan sauran biranen Ukraine su ma sun gamu da lugudan wuta daga Rasha. A cewar wakilin BBC, ƙungiyar agaji ta ICRC ta ce tun bayan da Rasha ta yi wa Ukraine mamaya a Fabrairun 2022, Rashan ta kai hare-hare 1,700 kan asibitoci. Firaministan India Narendra Modi ya shaida wa Shugaba Putin cewa zuciyarsa ta sosu sosai game da mutuwar yaran da ba su ji ba su gani ba, kwana ɗaya bayan harin makami mai linzami kan wani asibitin yara a Ukraine. Tun farko Mr. Modi ya ce India a shirye take ta ba da gudunmawa wajen samar da zaman lafiya a Ukraine, duk da cewa bai ce komai ba kan mutunta yankin Ukraine din. Ziyararsa na shan suka a wajen shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Akwai dai alakar kud da kud tsakanin India da kuma Rasha. Masu gabatar da kara a Faransa na gudanar da bincike kan kuɗaɗen da shugabar masu tsatsauran ra'ayi Marine Le Pen ta yi amfani da su a yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Faransa a shekarar 2022 da ba ta yi nasara ba. Binciken ya mayar da hankali kan zarge-zargen almundahana da sama da faɗi da kuma wasu basussukan da ake tsitsinka kuɗin biya. An soma binciken mako ɗaya da ya gabata bayan rahoton da hukumar kula da harkokin kuɗi na 'yan siyasa ta gabatar. Kafin ta tsaya takarar shugaban ƙasa a shekarar 2017, jam'iyyarta da a lokacin ake kiranta National Front ta karɓi bashin sama da dala miliyan 6 daga wani bankin Rasha, lamarin da ya ƙara haifar da damuwa game da alakarta da Moscow. Wakilin BBC ke cewa zuwa yanzu dai babu martani daga Ms. Le Pen ko kuma jam'iyyarta. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ofishin hukumar kare hakkin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yana bibiyar rahotannin wani wawa keken kabari da aka haƙa a sunkurin daji kan iyakar Libya da Tunisia. Babban kwamishinan hukumar Volker Turk ya ce tawagar jami'ansa sun samu wasu bayanai masu tayar da hankali a Libya. Ya yi watsi da bayanan cin zarafin 'yanci rani tare da neman ƙasashen biyu su gudanar da bincike kan laifukan da ake zargi ana aikatawa. Wakiliyar BBC ta ce a watan Maris hukumar ta bayyana kaduwa bayan gano wani makeken kabari a Libya da aka binne akalla gawawwakin 'yanci rani 65. Mr. Turk ya kara da cewa 'yan uwan mutanen da lamarin ya shafa suna da haƙƙi na sanin gaskiyar abin da ya faru. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na cewa an kashe akalla sojoji 14 a harin kwanton bauna da masu ikirarin jihadi suka kai yammacin ƙasar. Wannan ne hari na baya-baya a jerin hare-hare da ake kaiwa yankin, kuma ya zo ne kwanaki 2 bayan da shugabannin mulkin soji a Burkina Faso da Mali da kuma jamhuriyar Nijar suka tabbatar da ƙawancensu a hukumance tare da ayyana ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel. Rundunar sojin Burkina Faso ta yi asarar sojoji kusan 200 tun farkon watan Yuni a hare-haren da wata ƙungiyar mayaka ta kai. Wakilin BBC a yankin ya ce kisan sojojin ya sa ana tantama kan ƙarfin rundunar sojin ƙasar da kuma ƙawarta Rasha wajen murƙushe ayyukan masu ikirarin jihadi. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Nabeela Mukhtar Uba da ta karanto mana labaran duniya.